Sai ya zuba, ya gauraya da yuriyan da kamfa da waye da waye da sauransu, sai ya tayar maka da taki irin ɗan Buhari nan, sai ya samu buhuhuna. Shi yasa duk wanda ya sai taki kada ya bar buhun, ya yaga shi, ya shimfiɗa shi ko ya wani abu da shi. Barin buhun haka wasu suna zuwa su saya sai su rinƙa yi na bogi. Malam sai ya je ya zuba ƙasa. Na taɓa zuwa na sai wannan buhunan wajen buhu barkace. Na je wata gonar shinkafa ta babba iya ganin ka wallahi. Ina murna duk na sa aka zuba takin nan. Na zo gida na kwanta ina bacci. Hankali na a kwance. Mutanen ƙauyen da na sa suke mun aiki suka ce kai malam wannan taki fa akwai ƙasa a ciki. Na ce ƙasa kuma? Na ce kai da Allah ku zuba. Saboda na siye shi a wajen wanda na yarda da shi. Malam na jira sati ɗaya sati biyu shinkafa ta ƙi ɗagawa. Na ce wai me ya faru, cuta ya kama ta kome? Da ƙarshe masana suka ce malam wannan takin bai ji ba, bata ji takin ba. Na ce yanzu duk buhu barkace da na zuba a banza. Na kashe kuɗi a banza. Sai da na samo yuriya sabuwa mai kyau mai ƙarfi da kamfa original mai kyau na zuba wajen 100,000 da nawa. Na sake zuba wa shinkafan nan. To sannan ta ce min yanzu ka zuba min taki. Bayan sati biyu da na dawo sai na ga ta yi koriya shar. Ai tun daga bakin gonan nan kafin in fita nake Allah isa. Na ce kaga muna wa'azi mu ma mun rufta. Da kuɗi na naje, da kuɗi na naje na bayar. Aka loda mun, ashe ƙasa suka loda mun. Ni tun da aka zo ranka daɗe ana sa buhunan takin nan a mota, ana sa a mota ta, naga motar nan ta yi ƙasa kuma na saba ina ɗaukan takin nan. Na ce kai wannan nauyin ya yi yawa, buhu malam ka ɗauki buhu ka ji shi kamar ƙarafuna aka zuba a ciki. Sai ashe ƙasa ne a ciki. To yanzu hatta taki da muke zuwa ana auna mana kwano ɗaya kwano biyu, billahi azim in ba kula ba wallahi sai auna ma ƙasa. Yashi suke samu da wata ƙasa da ake zuwa ana yi, an sani ana haɗawa da ƙasa a kamfanin taki, suna akwai wata nau'i na ƙasa da ake, amma ba irin wannan ba. Wani ya je ya siyo kamfa, ashe duk irin ƙasan nan ce ta wajawa wanda suke yin tukunya, duk dandakuwa ce a cikin matsiyaci ya je duk ya je ya samu wani abu ya gaure a ta kawai ya zuba ta. Wallahi tallahi malam babu tsoron Allah. Abu na biyu da nake so in faɗakar da mu shine illar sabo, illar aikata zunubi. Allah yana haramta wa al'umma ilimi. Duk al'ummar da ta rungumi saba wa Allah, to Allah yana haramta mata ilimi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yace wallahu subhanahu wa ta'ala ja'ala mimma yu'aqibu bihi annas ala dhunubi salbul huda wal ilmi nafi'. Allah ya sanya abin da yake yi wa mutane uquba saboda laifi da zunubi da suke, to Allah zai haramta musu ilimi. Shi dai wannan gari, su dai wannan al'umma, to Allah zai haramta musu ilimi mai amfani. In ma an yi ilimin sai dai a samu ilimin barayi. Barawo yayi ilimi ya ƙware da zai sata, ilimin shedanci. Shi yasa lokacin da mutum ya rungumi zunubi yana yi, mutanen gari kamata ya ku haɗa kai ku kori zunubi a garinku, ku kori aikata laifi, ku daina bari a mayar muku garinku ya zama dandali na shedanci. Wancan ya baro garinsu, wancan ya baro garinsu. Me yasa ba zai yi a garinsu ba? Sai dai ya zo garinku saboda an rena muku hankali. A zo a ɓata a yi saƙon Allah. Ya kamata a samu matasa wata rana masu kishin addini, masu kishin al'umma, su zo kuma su tsare hanya, su ce bara ai ba. Saboda matsalar zunubi da laifi da kake gani, billahi azimu, da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne gada suke. Kuma duk inda aka mai da shi dandalin saɓon Allah da zunubi, to matattarar barayi ne da 'yan fashi da makami. Duk wani mai laifi nan zai zo ya kama gida ya zauna. Za a ga ana hada-hadar shaye-shaye da bushe-bushe, za ga tarbiyyar yara yana canjawa, suna ta yin ɗabi'u marasa kyau ba irin wanda aka sani na iyaye da kakanni ba, saboda baƙi sun shigo sun lalata musu tunani. Ga kuma laifi a wajen Allah da saɓon Allah ɗin za a gama da shi. Ad-Dahhak ibn Muzahim, Allah ya masa rahama, shi ma haka ya faɗa, yace sau da yawa mutum yakan koyi karatun Alƙur'ani, amma Allah ya zo ya mantar da shi Ƙur'anin nan. Kun san saboda me? Saboda zunubin da ake yi a garinsa ko saboda shi zunubin da yake. Hatta Ƙur'ani, masana Ƙur'ani, billahi azimu, saboda saɓan Allah da ake manta shi suke yi, in ji Dhahak ibn Muzahim. Abu na biyu, hirmanur rizq, za a haramta mana arziki. Za a yi ta neman kuɗi amma arziki dai babu.
Duk wani wanda zai zo mai arziki ne da za a ce mai arziki ne, sai ga ya bar garin. Sai dai a ta zama cikin talauci, gari ya ƙi ci gaba. Wannan shine hirmanur rizq. Wallahi akwai zunubin da hatta a ƙasashen Turawa wallahi ba a yin sa, ba za su bari a yi ba. Yanzu wani bature fa fim yake yi, ɗan fim ne, ana hira da shi, aka ce kana son 'ya'yanka su gaje ka? Ce ina, no, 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 no. Amma fim fa yake. Ya ce ai ni yara na a sati ma Asabar da Ladi ne kawai suke kallon TV. Aka ce yanzu fim ɗin da kake yaranka ba sa kallo? Ya ce ina, ya zan bar yara na su rinka kallo? To amma yanzu zo ka ga gidajenmu da gidan bol da taro, a zo a tara majigi sinima, a yi ta ginawa, ana tara 'ya'yan mutane, 'ya'yan talaka, ana nuna musu. Su Turawan fa za su yi tsiyar, amma Allah ba za su bari 'ya'yan su ba. Sai ga yaro ƙarami ya iya zuwa gidan kallo ya kai ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare bai dawo gidan iyayensa ba. Yarinya mace ita ma haka, a fara tsare su a hanya. Abu na uku, hirmanu ta'a. Za a haramta mana bin Allah. Duk inda sako ya samu gindin zama, to za ga mutane ba sa son bin Allah, ba sa son yin sallah, ba sa son karatun Qur'ani, ba sa son yin salatin Annabi, ba sa son yin ibada. Me yasa? Saban nan ya mamaye zuciyarsu gaba ɗaya. Zunubi da sabon Allah yakan sa Allah ya toshe zuciyar mutum ya zama gafalalle. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, za a yi ta samun al-ikhtilaf wa tamazzuq, saɓani da rarrabuwar kai. Abu kaɗan za ga kuna saɓani da mutum, an kasa haɗa kai. Ba gashi nan ba, duk mun rabu, mun kyakkece, wancan ɗan kaza, wannan ɗan kaza, wannan ɗan ƙungiyar kaza, wannan ɗan ƙungiyar kaza, wannan ɗan sama, wancan ɗan ƙasa, wancan ɗan kudu, wannan ɗan arewa, wannan kuma jemage, wannan kuma gashi nan yawo yake. Duk abaje muke, ko ba haka ba ne ba? Sabo. Wannan saban da ake yi sai Allah ya hana mu haɗa kai. Amma duka mu za a zo a yi ta kiran sallah, ana kaza, ana kaza, da waye da sauransu. Allah ya hana mana mu haɗu saboda me? Mun ƙi mu bi shi. Sai Allah ya raba kanmu, mu yi ta faɗa da juna. Kaga ɗan uwanka yana kallon ka, yana ganin ka arne ne kai. Wallahi tallahi, ga sallah ga carbi a hannunka, amma wallahi arne yake ganin ka. Kai ma kuma kana ganin sa arne ne shi. Sai faɗa. Abu na shida, wulakantuwa a wajen Allah. Duk mai zunubi, duk al'ummar da ta rungumi zunubi tana aikatawa, billahi azimu a wajen Allah wulakantacciya ne. Akwai wasu mutane da suka zo a wata jiha, a wani gari a Najeriya arewa, ake ban labarin, sun burge ni tsarin da suka yi. Suka ce malam ana neman a lalata mana unguwa, su unguwa ne ba kawai. Da daddare wannan ya zo da wiwi yana sha, wannan ya zo da kwalbar giya yana sha, wannan ya zo da taba, ana wucewa gaban dattawa ana shan taba, ana wucewa ana shan wiwi. Kana kwance a gidan ka rinka jin warin wiwi, can ka ji an balle gidan wane, barawo ya sata a kaza, kaga karuwai sun fara samun zama gindin zama, a yi kaza, a yi kaza. Suka ce kai, samarin suka haɗu suka yi mitin, suka ce wallahi daga yau suka ba da sanarwa, duk wanda suka same shi yana kaza, yana sha musu wiwi, yana sha musu ƙwaya. Daman gwamnati ta hana shan ƙwaya. Akwai hukuma musamman NDLEA da take hani akan shan ƙwaya. Suka haɗa kai da suka samu tsumagu lafiyayyu, suka ce wallahi duk wanda muka kama shi ya zo yana shan wiwi ko ƙwaya anan, jikinsa zai gaya masa. Tab, ai ranar an zane mutane ai. Sai dai ka ji mutum yana wayyo Allah, wayyo Allah, yana ce ku ci ubansa, ce ke kai kaza, ɗora masa ashar, a zazzage shi. Kai ka dawo suka zagi ubanka, me kai ka na zuwa ka sha musu ƙwaya a garinsu, a unguwarsu? So da aka zo duk yawanci da aka kama su, su suke shigowa suke lalata yaran unguwar. Wallahi malam da suka yi wannan operation din, sai gashi unguwar ta yi tsafta, yara duk samari sun fara zuwa suna cika masallaci, aka daina yawan sace-sace, aka daina yawan faɗe wa 'yan mata. Amma da an kai ga unguwar duk inda ka kai magariba aka yi isha'i, akwai layin da idan ka bi sai an tsare ka, an ƙwace wayarka. Yaro ƙarami zai zo da wuƙa wallahi ya ce kawo wayar ko in kafa ma a maƙogwaranka.
Kana ji kana gani za ka zaro wayarka wallahi ka bashi, saboda yana riƙe da wuka. Kuma billahi lazimu idan baka bashi ba sai ya caka maka wukar a makogoranka. In ya kashe ka ya kashe banza. Turanci ne na iska ko da za a yi ta yi. Me yake ja wannan? Duk lokacin da aka bar gari barna ta yi yawa, to ku shirya wallahi 'yan garin sun daina zaman lafiya. Wasa-wasa ne ana tafiya a hankali a hankali a hankali, to garin sai ya gagara zaunuwa, unguwar sai ta gagara zaunuwa. Da suka ga wannan bala'in yayi yawa, shikenan. Ko dogon hira kai da daddare ka dawo za ka shiga sai an tume ka. Da an ga kana tangal-tangal sai sun zabga ma tsumagu lafiyayyu tukunna, su zube ka a wata tsohuwar firamare su ce a nan za ka kwana, gobe ma ka sake fita. Sai yaran sai suka daina fita, amma da su je su shawo giya a waje su shigo gari suna tangal-tangal. Yaro ya sha giya ya zo ya samu ubansa ya ɗuɗɗura mai ashar. Kaga yanzu waɗannan ba hadisi aka ba su ba, ba aya aka ba su ba, gyara suka ji kawai. Suka to wani ya ce an ba su hadisi, wato hadisin, wato bulalar ma hadisi ce. Jiki magayi kenan, in ji Buhari shugaban ƙasa ya ce jiki magayi, akwai mutuwar zuciya. Wani ya ce ra'aitu dhunuba tumitul quluba wa qad yurisu dhulla idmanuha. Na gane zunubi wato yana kashe zuciya. Duk mai aikata laifi da sabon Allah yana kashe zuciya, mutum zai zama mai matacciyar zuciya. Kuma lazimtar yin zunubin to yakan sa mutum ya zama kaskantacce a idan mutane. Yanzu dan Allah malam kayi adalci, yara 'yan mata su taso iyayen su musu tarbiya, ka je ka yau da yarinya kafin ta yi aure ka yi zina da ita, a kai ta gidan mijinta ba a matsayin budurwa ba. Dan Allah kayi adalci. Kuma yanzu kai yanzu kayi adalci don Allah ka zo ka samu yaro ubansa ya masa tarbiya, ya masa kaza, ya masa kaza, ka zo ka ɗauke shi kana kwanciya da shi, kana luwaɗi da shi, neman maza. Yanzu yaya uban yaro zai ji idan ya kama kana kwanciya da ɗansa? Saboda namiji baya ɗaukan ciki ko? Da maza suna ɗaukan ciki da da yawa mutane kun gansu da ciki riƙi-riƙi a gabansu, saboda miyagu ne, lalacewa ta yawa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa, babban abin da yanzu ya mana illa a binciken da muka yi a arewa, harkar shaye-shaye ita ce ta gama kashe mu, kuma da ita ne aka ɗauki dama, aka samu dama ake shiga cikinmu, ake mana ta'addanci, ake kuma ɗiban yaranmu ake mai da su 'yan ta'adda. Duk yaron da ya zama ɗan ƙwaya to ba abun mamaki ba ne dan an bashi kuɗi, an bashi bindiga, an ce riƙe ka je ka tsare hanya. Matuƙar kun bar shan wiwi da ƙwaya da taba da wurin sai da wiwi da wurin sai da taba kun bar shi a garinku, to ku tabbatar kun gayyato wa kanku bala'in da nan da shekara 10 ba ku isa ku kori wannan bala'in ba. Kuma duk wani mai hali da wanda yake da wata ni'ima ko yana sa wata riga mai haske ana gani, bai isa ya kwanciya mai daɗi a gidansa ba, dan da daddare 'yan iskan unguwan nan ko 'yan iskan garin za su haura gida su masa shegen duka, su sassare shi, su ɗebe dukiyarsa. Kuma a garinku za a samu gaggagaggan barayi waɗanda daga nan za su rinka fita su je su yi operation ɗin su dawo gida, saboda kun yi sakaci kun ƙyale. Wannan saƙo ne ga duk wani musulmi ɗan arewa. Ana shigo da ƙwaya arewa fiye da yadda kake tsammani. Duk wata ƙwaya da ka sani, billahi azim akwai mai sai da ita. Kuma a ƙauyen ƙayayau za ka zo ka tarar da masu yin wannan abu. Ya ku ‘yan uwana, Allah yana cewa ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lallai ya ku mutane, alƙawarin Allah far gaskiya ne, za a mutu za a haɗu da Allah a kiyama. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuma kada mai ruɗi ya ruɗe ku ya ku ƴan uwana. Lallai shaiɗan maki ne a gare ku. Daga cikin dalilai da yake sa ana samun matsalolin shaye-shaye akwai sakacin iyaye.
Kowa yau gadarar sai ci masara, ya ci tuwon masara, ya ci ya ƙoshi, ya je tara da iyali, a ta tara 'ya'ya, gadarar tara 'ya'ya, ana ta tara 'ya'ya, amma ba a kula da 'ya'ya. Da haka za ka zo ka haifi 'ya'yan duk su zama 'yan ƙwaya ko su zama almajiran 'yan ƙwaya. So ya kamata iyaye su sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ku kiyaye kawukanku da iyalinku daga wata wutar da makamashinta mutane ne da duwatsu. Yanzu wiwi ta yi yawo a cikin musulmi. Wiwi, tabar wiwi. Akwai wurin da ma saboda ci gaban hannu masu suke wallahi don samu kuɗi. A sha a bugu, ba wiwi ba yanzu har shisha, wannan wadda ake zuƙa da abin nan hayaƙi. Yanzu yara an ce mana yanzu hatta 'yan mata shan shisha suke. Shisha. To daga cikin matsalolin da harkar shaye-shaye ke jawo mana, wannan harkar shaye-shaye matsala ce da takan hana nutsuwa a cikin al'umma, kuma tana cutarwa, tana lalata harkar kasuwanci na gari. Don duk abin da kuka samu a ƙwaya zai ƙare. Ƙwaya kuma abin da yake halaka dukiya irin ƙwaya. Kaga mutum ya yi noma ya samu amfani, amma da yake ɗan ƙwaya ne, gaba ɗaya kuɗin sun ƙare akan mata da shan ƙwaya. Kai ka taɓa ganin wani ɗan ƙwaya ya yi abin kirki? Kuma wani abin baƙin ciki da muke faɗa shine ƙwayan nan shigo mana da ita ake, da wadda ake yin ta a gida da wadda ake shigo mana da ita, a rinka dilarta ana kawo ta, kuma musulmi su zama dilolin ƙwaya. Kaga mutum musulmi mai sallah yana zuwa masallaci, amma dila ne na ƙwaya. To waɗannan abubuwa ya ku ƴan uwana, idan ba mu yi ƙoƙari muka kiyaye ba, to za mu samu damuwa. Likitoci suna cewa harkar shaye-shaye irin su wiwi suna kashe ɗan adam, su kashe mai tunani, su kashe masa sha'awa, kuma duk wani ƙarfi da ka sani, namiji yana da ƙarfi na namiji, yana da ƙarfi na gaɓaɓɓen jiki, to babu abin da yake kashe gangan jikin ɗan adam ya zama bai da ƙarfi, bai da fawa irin ƙwaya. Haka likitoci suka faɗa. Duk mashayin ƙwaya ba zai taɓa iya gamsar da matarsa ba a kwanciya. Wallahi za ka wayi gari da kai da mace duk ɗaya kuke, ga ka tubus kaya guda, amma ba ka iya gamsar da iyalinka, ta rena ka saboda ba ka da lafiya. Wannan ƙwayar tana kashe wato mazakutar ɗan adam murus, kuma magani bai ta da ita ba. Idan mata ne, yana lalata musu al'ada. Shaye-shaye yana sa mata su yi ta al'ada, su ta zubar da jini. Kullum tana jini, a kasa gane yaushe ne take sallah, yaushe ne ba ta sallah. Ta yi ta ƙin yin sallah, ba ta sani ba akan jini ne na rashin lafiya. Yana kawo raunin bugawar zuciya. Shaye-shaye yakan sa bugun zuciyar ɗan adam ya yi ƙasa ba yadda likita yake so ba, daga nan kuma sai mutuwa. Bushewar baki, bushewar maƙogwaro, yadda ka san wato wani abun busawa aka sa aka yi busar da maƙogwaronka da bakinka, haka ƙwaya take sawa. Wannan kuma cutarwa ne ga mutum. Cakudar fuska, duk inda ɗan ƙwaya yake to daga fuskarsa ake ganewa. Wani ma'aikaci yake cewa kar ma ku tambayi mutum, ku kawo mun wanda yake shan ƙwaya da wanda baya shan ƙwaya, ku haɗa mun su wuri guda, ina ganin fuskarsa zan ce ma wannan ɗan ƙwaya ne. Shi yasa 'yan hukumar NDLEA na an musu training a mota kawai za a ce a tsaya, suna dubawa suna leƙa, sai a ce kai fito, zai fito don fito, ana fitowa da an caje shi kuma sai a ga ƙwayar. Amma kai wallahi ba za su ce ka fito ba saboda ba ka sha. Yanzu zamani ya kai a jininka akwai inda za a je a kai wajen gwaji, Idan an kai laboratory ana sa jininka, jinin zai nuna cewa kai ɗan ƙwaya ne. Wani gwajin ma yana iya nuna nau'in ƙwayar da kake sha. Shi yasa yanzu wasu mutanen idan za su aurar da 'ya'yansu har wannan gwajin suke. In ana zargin yaro ɗan ƙwaya ne, ɗan shaye-shaye, sai a je a kai shi a gwada jininsa. Da an gwada, sakamakon zai nuna. Idan mai ciki ne, yana cutar da cikinta. Shaye-shaye yana cutar da ciki. Sannan kuma yana kawo wato raunin ƙwaƙwalwa, shine da'afu zakira. Ƙwaƙwalwar mutum za zama ba ta iya gane abu. Dan ƙwaya shi yasa zaga yake hauka ai. In ya shaye shaye ba ya zo ta hauka ba. Shi yasa mutum zai sha ƙwaya ya zo ya zagi ubansa, bai san ya zage shi ba, saboda tana wargaza tunani. Kumburin hanta da ciwon hanta, ciwon ƙanjamau, duk sababin ƙwaya yakan jawowa. Ko da ba ka je ka yi zina ba da wata, ai ka san yawanci ana cewa mai ciwon ƙanjamau zina ne yake jawa ko? A'a, ba zina kaɗai ba ne. Billahi azimu, tsabar shan ƙwaya yakan sa mutum ya kamu da ciwon AIDS. Kuma matsalar ya kamu ya sa wani. Da ya je wajen aski an bargaji kansa an samu jini, yana taɓa jinin, yana taɓa jikin kilifar, wani yana zuwa, ka zo kana gyangyaɗi ana ma aski, ana ɗora maka, ya shiga jikin ka, zance ya ƙare. Shi yasa ake so idan mutum ya je aski kar ya yadda a sa masa kilifa sai an ƙone ta ƙurmus, an sa mata wannan spirit ɗin. Duk wanda yake yin aski a cikin guraren askin mutane janar, a rinka ƙone ta, don ba mamaki mai ciwon ƙanjamau ya zo an masa aski kuma an yi masa rauni, an fasa wani ƙurji a kansa bai sani ba shi ma. Wallahi ana ɗora maka zancen ka ya ƙare. Shi yasa za ga mutanen kirki ba sa shaye-shaye, ba sa zina, sai ka ji an ce wani fa sai dai haƙuri, ya kamu da ciwon nan na zamani. A ina ya ɗauka? Ka je ka biya mai aski ₦100, ₦50, ya loda maka ciwon da naira miliyan 100 bai zai warkar da kai ba. A kula, musamman masu aski, ku ji tsoron Allah, ku tsaftace wurin askin ku. Shi yasa inda aka ci gaba wasu hatta abin askin ma yanzu sabo ake. Duk wanda aka yi wa mutum guda ɗaya kawai sai a wullar da shi an gama. Inda aka ci gaba ba za su taɓa yi ma aski da abin aski guda ɗaya ba. In ko za su yi maka, to sai sun samu oven, wani wuri ne wurin tafasa abin, sai a sa shi cikin zafi, wuta ta tafasa shi, ta ƙone duk wata ƙwayar cuta, sannan a zo a yi. Amma gurin aski na ƙauye wa yake kula da wannan? Ka yi a hankali ka je kana miƙa kanka ana maka aski ba a ƙonawa, wallahi akwai haɗari. Za ka zo ka gamu da bala'in da billahi azimu baka san ƙarshensa ba. Akwai cututtuka da suna bin jini, da haka da an ɓargace ɗan kan mutum, an fasa ɗan ƙurjinsa ya yi jini, wannan ƙarfen ya taɓa wannan jinin, ana zuwa ana taɓa kanka aka ɓargaje wani guri, kai ma shikenan ka gama kamuwa. Ka zo kai ta magani baka da ma kuɗin magani. Shaye-shaye yana kawo ƙara hauhawar hawan jini. Duk mai shaye-shaye jininsa baya sauka, billahi zai haka zai mutu, zuciyar ta ta bugawa. Shaye-shaye yana sanya ƙuncin numfashi, mutum ya kwanta sai ga kamar ciwon zuciya ne da shi, numfashin ya riƙe, kayi kayi ka zauna numfashin ya ƙi zuwa, ka miƙe numfashin, ga mutuwa kana ganin ta mirara saboda shaye-shaye da kake. Abin da ya fi komai muni akan illolin shaye-shaye, mutul mufaji, mutuwar bagatatan. Duk al'ummar da suka bari shaye-shaye ya fi yaɗuwa a cikinsu, to za a yi ta mutuwa bagatatan. Na farko, hayakin da ake na shaye-shayen, yaduwarsa a cikin gari yana yin illa kamar mutum ma ya sha ne ake. Yanzu ko baka sha wiwi ba, sai aka zo mai shan wiwi ya sha a katangar gidanka ko ya sha unguwarka, iskan nan tana yaɗuwa, tana yaɗuwa, kana bunkanta, kana shakarta, kai ma kaman kana sha ne. Ai shi yasa ba a so a bari masu barna suna yin barna. Mutuwa ba aune, duk wanda yake da wannan harkar wallahi wata rana kawai sai dai a ga ya faɗi ya mutu. To a irin wannan zamani da ake da buƙatar tattali da tanadi, ka kuskura ka zo ka faɗi ka mutu ba tare da ka shirya ba, ai akwai tashin hankali. Allah kar ka bari mu mutu ba mu kintsa ba. Ubangiji Allah kai mana alert kafin mu mutu. Allah ka sanar da mu kafin mu mutu, ka nuna mana alama kafin mu mutu, kuma ka sa mu mutu mu ciya da imani. So wannan shine nasihar da nake so zan mana a wannan masallaci mai albarka.
Kuma a wannan lokaci mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka ba da lokacinku kuka zo kuka saurara. Allah Ubangiji kuma ya haɗa mu cikin rahamarsa, kuma Allah ya sa mu samu canji a cikin mu'amalolinmu da abubuwan da muke gudanarwa a garurukan.